Ka gane na ina shiga Nijar, kuma tsakani ga Allah ina shiga lafiya in fito lafiya.
Ba wani tsangwama daga mutanen can?
Babu wani Tsangwama gare su wanda suke min gaskiya.
Nake to mutanen su ma sukan shigo nan?
Mutan su ma suka shigo mana, ina suka neman kuɗi ba Najeriya suke neman kuɗi ba. To.
Wannan shina yi don sauran shina don ya bata ma Najeriya suna na kawai shi ke wannan abubuwa. Mu muna jin mu 'yan ƙasa na nagari, mu muna jin bakin cikin abubuwan da ke faruwa.
Gaskiya suna takura muna mu 'yan Najeriya, har dai ma musamman in suka ga lamba gare ka ta Najeriya. Wallahi shekaran jiya wani jandarma abin da ya ce shi da su da sun ga ɗan Najeriya, su wallahi sun ga maƙiyinsu.
Sai muka jin raɗe-raɗi wai an ce bakin iyaka akwai sojojin Faransa. To mi a gamin mu da sojojin Faransa? Ko sojojin Nijar ba mu da wata hulɗa da su, bale a ce sojojin Faransa. Ko na Nijar ba mu taɓa gani ba ga idonmu, bale mu ga wasu sojoji na Faransa.
Ya suna malami?
Ni sunana Malam Hassan.
Malam Hassan, a wani gari kenan?
A Taɓanne, garin Gada.
Na'am. Ya lamarin harkokin tafiyar da al'amura suke a nan, musamman lura da sha'anin tsaro?
A gaskiya alhamdulillah, tsaro kuma mun gode ma Allah. Babu wani matsala insha Allah.
Na'am.
Da fatan lafiya lau muke insha Allah.
To akwai zargin da shugaban ƙasar Nijar ya yi na cewar shugabannin Najeriya suna goyon bayan harkar ta'addanci, hasali ma akwai mafaka da suka samar wa wasu 'yan ta'adda a waɗannan yankuna naku. Shin ku kun ga motsin wani abu mai kama da alaƙa da Turawan Yamma suna shigowa nan?
A gaskiya mu ba mu gani ba, kuma mu gaskiya ba mu yadda a bata mana Najeriya ba, saboda mu 'yan ƙasar Najeriya ne kuma muna neman abin da mun ci ne. Don haka abin da duk bai shahe ta'addanci ba bai shahe mu ba, gaskiya mu ba mu gani ba.
Da ku gani ba.
To kuna ganin kamar wannan zai bata mu Najeriya suna kenan?
A gaskiya yana kan shirin bata mu Najeriya suna, saboda mi Najeriya gaskiya ba ta yi wai mutanen da za su shiga can waje ne ba suna mai wannan aiki ba.
To kai a matsayinka na ɗan Najeriya, ya ka ji a ranka game da wannan?
A gaskiya a raina ni dai gaskiya ban lamanta ba da wannan maganan, gaskiya ne, gaskiya ne, saboda shi ma yana tattalin tsare da ƙasa ta yi, mu ma muna da tsare da namu ƙasa. Kahu gaba zai bata mana ƙasa ba, mu ma mu ce mu bata mai ƙasa ba ta yi ba.
To ku da kuke nan, mun san Gada tana tare, tana da boda da Nijar. Ya dangantakan ku da mutanen Nijar?
A gaskiya dangantakan mu, ni dai ka gane na ina shiga Nijar, kuma tsakani ga Allah ina shiga lafiya in fito lafiya.
Ba wani tsangwama daga mutanen can?
Babu wani Tsangwama gare su wanda suke min gaskiya.
Nake to mutanen su ma sukan shigo nan?
Mutan su ma suka shigo mana, ina suka neman kuɗi ba Najeriya suke neman kuɗi ba. To.
To kana ganin irin wannan zarge-zargen ba zai kawo baraka ba a wannan wadda naku?
To ka gani yanzu ko baraka ya kawo, su suka jayo, saboda su ma suna mu a kasa 10 suna da biyar cikin wa'anda a cikin Najeriya. To mu kuma cikin 10 ɗin nan, yan an kasa 10 ɗin ba zai wuce mu samu uku ciki ba.
Cikin can Nijar?
Cikin Nijar ba.
Wato suna dogaro da yankunan ku haka wajen kila al'amuransu na yau da kullum. Malami.
Sunana Ibrahim Idris.
Mutumin ina?
Tabanni.
Tabanni cikin wani karamar hukuma?
Gada Local Government.
Ok, to gashi mun zo garinku. Akwai zarge-zargen da shugaban ƙasar Nijar yake na cewa kamar ana amfani da yankinku. An ba mutane kamar 'yan Faransa, sojojin Faransa mafaka don su dinga kai musu hari. Ya gaske wannan magana yake?
To, a gaskiya wannan magana, mu dai nan ba ga komai ba. Kun babu wanda zo nan ya yi mana wani bayani. Sannan kuma muna da abubuwa waɗanda muka samu su idanu, waɗanda mun ga wani bako ya zo muna faɗa ma shugabobinmu. Su kuma shugaban idan muka faɗa musu, su ku za su je wajen manyansu.
To amma wannan maganan ba gaskiya bane kenan da yake Wannan zargin nashi.
To. Wannan zargin nashi, to ɗin ba mu gani ba, ba mu iya gaskiya ne.
To amma ya ambato wani daji, ya sunan dajin da ya ambato?
Gaba.
Gaba. Akwai wani daji Gaba a nan yankin naku?
A nan Gaba?
Eh.
Akwai daji.
Ya sunan shi?
Daga nan in kun je babban gari Kada Saka, akwai Kada Saka Kiliya, akwai Kuni shi.
A'a, wai akwai dajin da ake kira da suna Gaba?
Nan?
Eh.
Babu.
Babu shi gaba ɗaya.
Babu wannan shi ma dajin shi ma Gaba. To babu.
Ya suna dajukan da kuke da su a nan?
Na daga Kunu sai yadda bagin Zugana shi ke.
To shi kenan, mun gode.
Mun gode. Da kai me sana'a?
Sana'a ta
Ka zuwa Nijar, wasu yankuna na Nijar haka? To ya ke faruwa?
Gaskiya ba mu shiga don jari an ba mu ji, saboda yanzu nan ga mu da nan mun ɗauki kaya, za mu ɗauki kaya irin haka na 2,000. In ka ɗauki kayan 2,000, abin da ya dace in ka samu ya lita ko rabin lita, in ka zo ya dace a ce kayan 2,000 za ka samu ₦1,000 daga ciki. Kaga kai wahala kada mashin za ka ajiye mashin wani abu. Amma in Allah ya yarda, in ka haɗu da ma'aikatan Nijar, da wuya ka hita da ₦500 taka ta kanka, don su za su caje ka abin da ya yi abin da ka ɗauko. Don ka ɗauko kayan ₦2,000, har su hajjin ganka da abin da za ka sallama su. Mu nan ga in ka ɗauko da Najeriya za ka Konni, ba ka huce wallahi ka kashe ko naira ba ka yi kashe. Amma in ka zo za ka iske police ya sai ya rance maka da Allah sai ka ba shi 500. In ka iske jandarma, 500 za ka ba shi, kaga 1,000 ta mutu. To ina ka samu? In ma ka haɗu da yaron duwan, kuɗin ma ko naira ba za ka fita da su ba. Kaga mu abin da muke fama da ƙalubalen shi kenan. Gaskiya suna takura muna mu 'yan Najeriya, har dai ma musamman in suka ga lamba gare ka ta Najeriya. Wallahi shekaran jiya wani jandarma abin da ya ce, shi da su da sun ga ɗan Najeriya, su wallahi sun ga maƙiyinsu. Kaga kenan ƙiyayya ta su sun rige sun ɗora muna, mu kuma 'yan kabu kabu babu yadda za mu yi, tunda Allah ya haɗa mu iyaka da su. Duk wanda muka yi sai mun shiga.
To sanadiyan wannan matsin da kuke fuskanta, ka taɓa tunanin kila ka daina ma shiga cikin Nijar ɗin gaba ɗaya?
Wallahi mallam, ina tunanin haka nan. Dan watan ma ni kai Allah shi sa ni shi raba ni da wani kasuwanci, in kasuwanci na cikin Najeriya, ba wanda ma zan shiga Nijar ba. Saboda irin matsin da aka yi yanzu. Yanzu za ka ɗauki kaya da nan ga ka shiga. In ma ka ci sa'a ka tafi yanzu ka shiga Konni, in ka sallami duwan na Konni, in za ka wuce wani duwan yana zakuwa ya tare ka sha mishe maka kaya. Yanzu shekaran jiya yaro ɗan uwan magaji na da mashiɗi ne aka ture shi, wallahi duwan ya ture shi, yaron ma sai da suma. Yanzu haka ma yaron shi na gida kwance. Kaga duka irin kalubalen da muke fuskanta na tsakaninmu da su. Kuma wallahi mu nan ga ma'aikatan mu babu takurawa da suka yi musu. Kaga kenan mu muna ga shiga matsi, ba su suna ga shiga matsi.
To mun gode.
Ɗanladi. Gaskiya Nijar suna ba mu wahaloli gami da abubuwan nasu. Dan yanzu kamar almisali, in ka taho da abu da Nijar, ko wake ko dawa ko shinkafa, wallahi tallahi ga hanyar na amshiwa suke yi. Ba su barin har da ƙwara guda ta shigo cikin ƙasar ga. Bale shi a ce wake, in ma ba kai hankali ba, har da dukan mutane suna yi akan wannan al'umma. Don haka wallahi mu ba mu jin daɗin abubuwan da ka faruwa akan wannan. Mu ma muna so a ɗauki mataki irin wanda suka ɗauki mataki suna ƙuntata ma 'yan ƙasa. Mu ma muna so su ma mahukunta namu, don Allah su yi tsayin daka su bi ɗan muna inci game da wagga ƙasa, 'yan ƙaramar ƙasa tana walshe mu.
To amma yanzu kuma sai muka lura cewa kamar mu kuma kayayyakin mu ana kwasa ana shiga da
Eh, kayayyakin mu ana kwasa suna shiga da su, suna bari ana shiga da su, amma namu nasu ba su bari mu shigo da shi ko da allura guda ce.
Kamar da me da mene ne kuke shigowa da su daga
Ka gani in mun ka so kamar almisali dan wake hakan ga, ko kaza kai ka taho da ita suna iya amshe ta. Kaga wake in ka to da shi amsha za su yi, gero in ka to da shi amsha za su yi, dawa in ka to da ita amsha za su yi, bale maka bale shinkafa, duk amshe waɗanga abubuwa suke yi. Ka gani ba mu jin daɗin waɗannan abubuwa. Ka san ko ya kamata a ce tsakanin hulɗa da Najeriya da Nijar a ce waɗanga abubuwa ba a bari su shigo. Kaga abu na wanda shina da kuntatawa ga gare mu, mu makwabtan juna.
Tun yaushe kuka fara samun irin wannan matsala?
Wallahi yanzu an kai tsawon wata 6 ana waɗanga abubuwa.
Tun lokacin da wannan Tchiani ke
Eh, tun wanda Tchiani ɗin ke bisa mulki, wallahi haka abubuwan ke tafiya.
To amma Tchiani sai gashi yana magana cewa ana amfani kamar da ƙasar Najeriya don a kai ma Nijar
A wallahi wannan shina yi don sauran shina. Don ya ɓata ma Najeriya suna na kawai shi ke wannan abubuwa. Mu muna jin mu 'yan ƙasa na nagari, mu muna jin baƙin cikin abubuwan da ke faruwa. Da saboda haka muna son hukuma tamu ta ɗauki mataki wanda aka tsaura irin waɗannan abubuwa da ke faruwa.
Saboda matsalolin da suka faɗa muna fama da su a nan garin namu. Saboda haka yanzu ma'aikacin Nijar ya ga damar ka zo sai ya nuna maka cewa shi ai bai ma amfani da naira, sefa za ka ba shi. Kuma alhali kai ba ƙasar kake ba. Ta bayan kuma sefa da naira kowa na shuɗe. Shi yana kashe sefa, ni ma ina kashe sefa, shi ma yana kashe naira, ni ma ina kashe naira. Amma idan ya tashi maka ba daidai ba, da nuna kai da shigowa kai, sai ya ce maka ai shi kuɗin ƙasa ta yake so. Kuma in ba ka da su zai wani cin zarafi zai biyo baya.
Ka ji abubuwan da suke faruwa tsakanin mu da su. Kuma in ka ɗauki kaya ka tafi, da zuwan ka ma'aikaci shine zai yanke ma ai kaza za ka bashi. Babu zancen cewa kai ga yadda ka ɗauko abin ko kuma ya kai haka nan ko bai kai ba, amma shi furucin ya ce kaza za a bashi. Kaga wannan ka tauye mutum haƙƙi.
Wannan ya yi magana akan cewa hatta jami'an su ma akwai wanda ma ya taɓa faɗa cewar da ya ga ɗan Najeriya ya ga maƙiyi. Ku a wurin ku, in kun ga 'yan Nijar kun ga maƙiya ko kuwa?
A ni gaskiya 'yan Nijar, saboda hagan munan 'yan Nijar auratayya ta haɗa mu da su. Ni dai hagan da mahaifiyata 'yan Nijar ta nan iyaka bakin iyaka. Ba na son abin da taɓa nan Konni gaba ɗayan ma faɗin Nijar, ba na son abin da taɓa kuma ƙasa ta Najeriya. Amma abin da muke so, su zan dubin abin da ya kamata tsakanin mu da su. Mu muna kyautata musu, muna kyautata musu zato, muna kyautata musu halayyar mu. Amma su kuma suna kyautata, suna munana mana zato, suna kuntata mana halayyar su. Kaga ba ya da amfani tsakanin mu da su. Abin da muke fata, Allah Ubangiji ya kawo mana daidaito tsakanin mu da su, da su shugabannin mu su tsaya su zama akan duk abin da an mafita gare mu. Shi kan ɗan Najeriya babu zance ya ce ba zai shiga Nijar ba, saboda ko babu kasuwanci akwai mu'amala da zumunci. Kaga in ka yanke wannan kaya ba daidai ba. Amma abin da muke fata, Allah ya kawo mana daidaito tsakanin mu da su.
To shi.
Allah ya zama abin da zama alheri.
Yusuf ɗan mata Araba, sakataren uban ƙasa Araba, Araba District.
Ya kuke ji da kalaman da shugaban ƙasa ya yi? Anya za su iya kawo matsala ta wargajewar zamantakewa tsakanin ku da 'yan Nijar ko ku da ya?
dangantaka,
To, mu dai fata alheri, fata alheri muke yi. Ba mu son shiri tsakanin mu su, saboda mu da su duk abu guda muke da su. Da akwai ɗiyanmu, akwai uwayenmu, ko kakanninmu can. Don ko ga sarautar gani daga nan tamu ce. Don kakanninmu 'Yan Matilosa shi ya tai can Konni amsa sarauta. To, lokacin bai samu ba, ya koma Araba, an ka mai matan Araba. Amma duk abu guda muke, duk har ginoni mun yi can Konni. Saboda haka ba mu son abin da ya faru tsakanin mu su.
So kana magana cewa 'Yan uwanku ne suke sarautan Konni?
zaman lahiya. Eh, duk shi, ai shi ne ni fara ma. Nace 'yan uwanmu ne. Ne tun fara sarautar 'Yan Matilosa shi ya zo biɗar sarauta can Konni. Bai samu na ba, ya dawo nan Araba an kai mai sarautar 'Yan Mata.
To yanzu abin da muke son mu gane shine, a dazuzzukan ga naku, akwai wani motsi ko kuma alamu ko wasu baƙin fuska da kuka taɓa gani masu sanye da kayan sarki waɗanda ba jami'an Najeriya ba?
Ba
Mu ne kan babu su gaskiya. Inda suke ba wani daji suke ba.
Fararen fata ne?
Fararen fata ne.
Ai,
amma kuma ba nan suke, inda suke can na wajen bakin iyakar Tangaza abin da ya can.
A'a, su jami'an tsaro ne ko Lakurawa?
Lakurawa na.
Oh, to ana maganar jami'an tsaro kamar mutanen France. Kuna da su a wajajen?
Gaskiya babu su. Sai dai can gaba cikin Najeriya, amma babu su tsakanin mu.
To shi kenan.
Gaskiya babu su gaskiya.
Ya sha'anin tsaro a nan kamar?
To, sha'anin tsaro gaskiya alhamdulillah. Tunda kowa iya kai. Abin da matsala guda ne, ko da sojoji sun gani ta suka ba su damar su yi ba. Ko sojoji sun ga 'yan kidnapping, sai ce ba su damar su yi wani abu ba. Shi sa duk jami'an tsaro suna tsoron a ce mai ga 'yan kidnapping ko wasu ga wasu masu abin ga. Ko an ce a'a mu taimaka musu, ce a'a mu ba mu jami'an tsaro ba. To kusa ba wannan ba. Kaga kenan su suna bisa gaskiya, amma manyan mu Najeriya su kalan su wani abu ko aka ba gaskiya. Amma gaskiya mu ba mu laihin su jami'an tsaro gaskiya.
To shi kenan. To mun gode.
Sunana Abdulrahman Usman Balle. Game da maganar da ake yi ta dangantakar cewa sojoji akwai su a ƙasar nan ko kuma akwai su a yankinmu na waɗanda suka shafi sojojin Faransa, gaskiya ba wani soja ɗaya da ke cikin wannan dajin namu wani farin kaya, ba mu taɓa gani ba. Sojojin da muke da su a nan sojoji ne waɗanda suke na Najeriya, waɗanda suke su ne a nan suna sintiri a koyaushe. Sojojin Faransa da ake faɗa, gaskiya ba mu san da su ba. Har na Nijar ma mu ba mu gan su a nan ba, ba mu taɓa kuma ganin su a nan ba gaskiya. So wanda yake nan daga nan zuwa Nijar inda muke akwai aƙalla tsawon kilomita 40, amma muna da yankuna waɗanda suke ba su wuce kila kilomita 1 ko 2 tsakaninsu da Nijar. Wasu ma akwai waɗanda kila alaƙa su ba ta wuce kilomita 1 ba. Muna da iyakokin wajen Wilkiti da iyakokin wajen Marake da kuma iyakokin da muke da su a wajen Kurdula, wanda suke su ne dab da ainihin iyaka da ita Nijar ɗin.
Muhammadu Ilyasu Magajin Balle. Ni ina nan hakimi shekara 30 Da huɗu muna iyaka da Nijar, amma ba mu taɓa samun wata matsala ba da mutanen Nijar. Muna zaune lahiya lau da su, muna hulɗa da su, muna auratayya, suna shigowa muna shiga. Babu wani tashin hankali da a tsakaninmu da mu da mutanen Nijar. Sai muka jin raɗe-raɗi wai an ce bakin iyaka akwai sojojin Faransa. To mi a gamin mu da sojojin Faransa? Ko sojojin Nijar ba mu da wata hulɗa da su, bale a ce sojojin Faransa. Ko na Nijar ba mu taɓa gani ba ga idonmu, bale mu ga wasu sojoji na Faransa. In ita gwamnatin Najeriya tsakanin ta rikicinsu da gwamnatin Nijar, to mu talaka kar su sa mu, su rikicinsu can su da amaya, amma kar su shaha muna wanga kashin kaji, don mu muna zaune lahiya lau da su, suna zaune lahiya lau da mu. Ba mu taɓa samun wani tashin hankali ba tsakaninmu da su.